To a jamhuriyar Nijar batu ne ma da ya shafi tsaro, inda hukumomin ƙasar ne suka ɗauki matakin rufe wasu cibiyoyin tura kuɗi a wasu yankuna da jihar Tilaberi. Hakan dai ya biyo bayan yadda 'yan bindiga ke fasa waɗannan cibiyoyi suna kwasar kuɗi suna kuma cinna musu wuta a kwanakin baya-bayan nan. Ga rahoton wakiliyanmu Cima Ila Isufu.
A cikin wata takarda mai ɗauke da sa hannun shugaban gundumar Tera da ya aike wa shugabannin cibiyoyin aiken kuɗi da ke faɗin gundumar, ya sanar da su da rufe cibiyoyin daga jiya Talata 7 ga wannan wata na Disamba da muke ciki har zuwa wani lokaci. Matsaloli na tsaro ne da kuma dokar ta ɓaci dalilan da takardar ta bayyana a matsayin abubuwan da suka sa hukumar ɗaukar wannan mataki. Ta haka ne aka bayyana irin wannan mataki a faɗin gundumar Torodi da ita ma ke fuskantar yawaita hare-hare daga ƙungiyoyin masu da'awar jihadi. Sai dai mazauna waɗannan yankuna da na samu ta wayar salula sun koka da wannan mataki. Suna ganin wani sabon da baibayi ne wannan doka ta ƙara masu baya ga matsaloli da dama matsalar tsaron ta jefa su ciki. Ita wannan mata cewa take su dai an rihe musu nita cewa da cibiyar aike da karɓar kuɗi. Hakan ba cikin ƙaramar matsala zai jefa su ba, ganin yadda suke amfani da cibiyoyin aiken kuɗin suna samun taimako daga 'yan uwansu na nesa ganin halin da suke ciki.
Iri wo iri go ŋwaaray araŋ ga no kwa araŋ ma du ga fondey din feeri iri se kwa dangane ta wana da alziizey wane kwa.
Shi kuma wannan magidanci cewa yake suna roƙon hukumomi da su buɗe masu cibiyoyin aiken kuɗi da aka ɗauki matakin rihewa don suna masu taimako matuƙa. Ya ce harkokinsu durƙushewa za su yi don gaskiya ba su gane komi. Ya ce yana kira ga hukumomi da su buɗe masu cibiyoyin aiken kuɗin don su ci gaba da hada-hadar su.
Iri Tera harka wo kaŋ go ga te, iri si ga ma kaani ba kayna. Niitey daabu, al'izzey daabu, nangu kulu kaŋ
Ita kuma wannan cewa take a Tera ba su gane komi ba. Duka wuraren aike da karɓar kuɗi sun rufe, kuma da su ne suke aiki wajen neman ɗan na sakawa bakin salati. Ta ce daga nan har ƙasashen waje suna samun saƙo daga 'yan uwa da zaran buƙatar hakan ta taso masu. Ta ce to in an rufe me kenan aka ce su yi, don harkokinsu na daɗa taɓarɓarewa. Don haka suke kira ga hukumomi da su dubi wannan mataki. Sai dai wannan mataki ya biyo bayan yadda 'yan kwanakin nan 'yan bindiga suka mai da hankali ga kai hare-hare a irin waɗannan cibiyoyi na aiken kuɗi, inda a yankuna da dama da suka hara suke kwasar ganima, su kwashe kuɗi, har ma a wasu lokuta suke cinna ma wuraren wuta.